أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya, wanda kamar kullum muna tare da babban bakonmu a Dr. Hussein Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon mu.
To masu kallon mu, ana biye da mu a zaman da ya gabata, Dokta ya mana bayani kan abin da ya shafi abin da ake kira emergency a asibiti. Ya kamata ya kasance, kuma wani irin ma'aikata ya kamata su kasance a wajen, kuma wani irin aiki ake yi a wajen. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya kenan a wancan zama da ya gabata. To likita, dangane da abin da ya shafi emergency, bayan bayani da aka yi mana ya kamata ya kasance kuma da likitoci wajen ya kamata su kasance. To misali, Allah ya kiyaye, da za a samu matsala a wajen gudanar da aiki daga shi mara lafiya. To laifin zai koma kan shi mara lafiya, a shi mai aikin ne jinya ko likita, ko kuma zai shafi asibitin? Ma'ana wa zai ɗau alhakin wannan matsalar da aka samu haka?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani cewa kamar da yake tun farko muka yi maganin cewa shi kafin mutum a ɗauke shi a aiki asibiti ya zama da cewa yana da shaidan karatu na aikin likita ko shaidan karatu na aikin unguwan ma'aikatan jinya, wato nurse kenan.
Haka. Haka. Haka ne.
Wasan yana da wannan sharuɗan. So sannan kuma akwai ƙwarewa.
Eh. Haka.
Sannan duk wanda zai yi aiki ya zama da cewa aiki ne lafiya akan mutum, sai ya zama da cewa ita hukumar asibiti ta duba cewa ya cancanci yi aiki misali a emergency, saboda akwai training da ake ba mutum kamar yadda muka yi magana tun farko, horo da ake ba, saboda wurin da akan kawo mutum ciwon wata daban-daban da mara lafiya iri-iri.
Mm. Eh. Eh. Haka.
So idan aka zo aka samu akasi haka, to kaga shi wannan ita hukumar asibiti take da laifi cewa
Haka ne. Eh. Mm. Ta kawo wanda bai ƙware ba ko kuma wanda bai dace ba.
bai ƙware ba, wanda bai dace ba, garin a ma shi mara lafiya aiki kuma ba a yi mishi abin da ya kamata ba, har ya zamana cewa ya rasa
Haka. Har an samu matsala.
ko ya samu wani matsala, ko kuma ya kuma ciwon ya zama cewa an samu sauƙi sai ya zama cewa ba a samu wannan abin ba. Ta yadda za ka samu cewa shi abin da ake maganan cewa shi mara lafiya idan ya zo, abin da kullum yake mutum yake buƙata idan bai da lafiya zuwa asibiti, yana buƙatar samun sauƙi ne, yana buƙatar samun waraka ne.
Haka. Mm.
To shi mai ko da yaushe shi mara lafiya idan ya zo asibiti bai san cewa wani ya ƙware ko bai ƙware ba.
Eh. Haka.
Abin da yake ɗauka, duk wanda ya gani a asibiti yana aiki to ƙwararre ne.
Mm.
Amma ita hukumar asibiti ita take da haƙƙin tantancewa wane ne ya kamata ya aiki a wuri kaza, wane ne ya kamata ya aiki a wuri kaza, wane ne ya fi ƙwarewa a fanni kaza, shi ya kamata ya aiki a wuri kaza, shi ya kamata ya duba kaza, a'a ba shi ya kamata ya duba kaza ba.
Haka. Haka.
Wannan yana kula, yana alhakin kulawa ne na ita hukumar gudanarwa na asibiti. Idan mara lafiya ya zo neman lafiya a asibiti sai aka mishi abin da ba abin da ya zo nema ba, sai aka samu matsala, to alhakin yana komawa ne kan hukumar asibiti.
Eh. Mm. Kai tsaye.
Saboda shi ko da mara lafiyan misali Allah ya kyauta zai kai ƙara cewa an mishi abu ba daidai ba ko ta sakaci, ba yana kai ƙaran likita ba ne ko yana kai ƙaran nurse ba ne, yana kai ƙaran asibiti ne gaba ɗaya.
Eh. Mm. Gaba ɗaya.
Saboda ai sunan asibitin da ya je aka mai aiki, misali sunan asibiti kaza, to idan ya zai ce yana tuhuman asibiti kaza ne saboda ya kawo mara lafiyan shi an mishi kaza, an mai allura ba daidai ba, sakamakon alluran da aka yi mishi shi ya ja jikin shi ya kaza ko wani abu ya faru da shi.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
So kaga idan aka abu ya faru yana komawa ne kan wa? Kan asibiti.
Haka ne.
Ita ne take da alhakin wannan abu.
Alhakin, eh.
Ko kuma a'a an bashi magani ba maganin da ya kamata a bashi ba aka bashi kuma ya kawo mishi matsala.
Eh. Haka ne.
Wannan alhakin yana komawa kan wa? Yana komawa kan ita hukumar asibiti ne, ba kan likita ba ne kai tsaye.
Ita hukumar asibiti ne. Haka ne.
Yana komawa kan likita, amma kai tsaye idan aka tashi kai shi mara lafiya ya tashi kai tuhuma sun zai tuhumi asibiti ne cewa ita ne ta je ta sa shi ta bashi maganin da ba shi ya kamata ya sha ba, har kuma wannan abun ya faru da shi, aka samu akasin haka.
Eh. Haka ne. Mm. Eh.
So a lokacin kaga ita hukumar asibiti ita haƙƙinta ne ta tantance, ta horar da mutane wanda za su yi aiki a wannan wurin, saboda duk abin da ya taso akan mara lafiya yana komawa gare ta ne.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Duk abin in an samu, in aka ce an samu Kyakkyawan sakamako ne, ai an samu waraka, an yi kaza kaza, likitan ya iya aikin shi, ai ma'aikata sun yi aikin su.
Eh.
Za a ce, ba za a ce likita wani ba ne, za a ce asibiti kaza sun yi aikin su.
Mm. Haka.
Idan likita ya aikin shi da kyau, ya yi aikin shi ya yi daidai, ko ma'aikacin lafiya ya aikin shi ya yi daidai, mai mara lafiya ya ji daɗi, ma'aikacin jinya, mai jinya ya ji daɗi, to ya ƙara ma asibitin su farin jini ne da suna ne.
Eh. Eh. Farin jini da suna kuma eh.
Saboda shi asibiti zai ce, ba zai kira sunan likita wani ba ko ya kira sunan ma'aikacin jinya wani ba, zai ce asibiti kaza sun iya wannan kaza.
Eh. Eh. Eh, haka ne.
Saboda haka duk abin da ya samu mara lafiya, walau sauƙi walau akasin haka, to yana komawa ga asibiti ne.
Eh. Haka ne.
Wane ne asibiti? Hukumar gudanar da asibiti ita ce take kula da asibiti.
Mm.
To kaga tun farko haƙƙinta ne.
Eh.
Ba ya zama da cewa an ce nan emergency ba ne, kowanne ko ba kowa ba ne zai aiki a wurin, ba kowa ba ne ke da ƙwarewar zai aiki a wurin.
Haka ne. Haka ne.
Saboda rashin isassun ƙwararrun likitoci a wurin zai iya hanawa su yi aikin da ya kamata su yi.
Mm. Kuma daga nan sunan asibitin zai iya ɓaci.
Daga nan sunan asibitin zai iya ɓaci. Daga nan sunan asibitin zai iya zama cewa ya ƙara samun ɗaukaka suna sakamakon akwai ƙwararru, an yi aiki mai kyau.
Eh. In anyi aiki mai kyau. Eh.
So idan ba a yi ba aka samu wannan abubuwan ba, to kaga an samu wannan akasin haka. So sannan kuma kar mu manta shi kanshi likitan ko ma'aikacin lafiya ba zai iya aikin ba sai da kayan aikin.
Haka ne. Eh. Mm.
Samar da kayan aikin, samar da likitan da zai yi aikin yana kan ita hukumar gudanar ta asibiti.
Eh. Shi dama wannan la shakka yana kan hukumar asibiti ne. Haka ne.
So gaba ɗaya kula da shi wurin da ake ce ma accident emergency yana kula haƙƙi ne na ita hukumar kula da asibiti.
Eh.
Saboda duk abubuwa da ya kamata cewa ana buƙatan shi ta samar da shi, hatta kayan kashe gobara na cikin gaggawa duk za ka ta samar da wannan abubuwan a cikin asibiti.
Haka ne. Eh. Mm. A cikin asibiti.
Haƙƙinta ne, ba haƙƙin likita ba ne.
Haka ne.
Ba shi ba ne ya zama cewa ya je nemo wannan abu.
Eh.
Saboda lokaci guda shi abin da ya zo, idan ya zo yau ya zo likita, ka zo da safe za ka yi aiki, ka zo ka ga marasa lafiyanka ne, ka yi musu aikin da sauransu.
Haka ne.
Magana kayan aiki ba naka ba ne wannan.
Haka ne. Haka ne.
Hukumar kula da asibiti ita ya kamata samar da wannan kayan.
Mm.
Naka shine cewa ya zama da cewa ka duba mara lafiya, ya zama da cewa ka duba mara lafiya, cewa ka ba shi lokaci.
Eh. Haka ne.
Yana buƙatar cewa idan likita zai duba mara lafiya ya zama cewa ya ba shi lokaci sosai.
Eh.
Watan ya ɗauki lokaci wurin duba mara lafiya.
Mm.
Kai ya zama da isasshen lokaci, yana gaggawa.
Isasshen lokaci kada ya zama yana gaggawa haka. Mm.
So ya kamata cewa an ba da lokaci sosai. So kaga kuma duk waɗannan abubuwan da ya zama da cewa shi mara lafiya, shi likita ya biya, kaga ya kamata cewa ya ɗauki lokaci yana duba mara lafiyan shi, yana ganin shi, ya ɗauki bayanai da wurin shi da sauran abubuwa haka.
Eh. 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 Eh.
Ya zama da cewa ita hukumar lafiya, ai hukumar gudanarwa ta asibiti tana bibiyan ya ake tafi da ayyukan shi wannan wurin emergency.
Eh. Haka ne.
Ya ake tafi da ayyukan.
Eh.
Likita ne ƙwararre a wurin yana yi. So amma me sakamakon da ake samu? Masu mara lafiyan da suke zuwa suna samun sakamako mai kyau?
Jinya. Eh, haka ne.
A'a, kayan aikin da aka kawo ya wadatu, ko kuma ana buƙatan a ƙaro, ko kuma ana buƙatan canji.
Haka. Mm.
Yanzu ai zamani ya ci gaba.
Haka ne.
Misali kamar yadda zamani ya ci, misali ya kawo ya ci gaba, cewa da ana ɗaukan bayanai, ana harkan bayanai, abin da ya shafi ɗaukan bayanan mara lafiya a takarda da sauransu, sai ya zama yanzu an mai da shi cikin kwamfuta,
Eh. Eh. Haka.
an mai da shi MIR, electronic EMR kai, EMR kai, electronic medical record,
Eh. Haka ne. Wannan za a iya sa hoto da sauransu.
wanda za a samu da sauransu. Kaga misali ai ci gaba ne ya kawo. Da ana ɗaukan menene bayanan ne a hannun.
Haka ne.
Saboda ci gaban da ya zo sai ita hukumar asibiti ta cire kuɗi ta samar da wannan.
Eh.
To haka ci gaban da ya zo da aka ita hukumar asibiti ta cire kuɗi ta samar da shi duk kayan da ake buƙata a wannan wurin.
Haka ne. Mm.
So dole ne ta bibiya cewa kayan da ta kawo ana aiki da shi, ma'aikatan da suke zuwa emergency nan suna samun kulawa sosai, suna samun
Eh. Eh. Yanda ya kamata. Abubuwan da suke buƙata.
abubuwan da suke buƙata, kuma menene su likitocin da suke wurin suke buƙata na kayan aikin su.
Haka ne. Haka ne.
Dole ne zamana cewa ana bibiya.
Eh.
To shine zaka samu cewa abin da ake kira emergency ya zama emergency.
Eh.
Amma muddin babu wannan, to bai zama emergency din ba.
Mm.
Kaman Allah ya zaka samu wasu emergency zaka je, in ka je sai ga wasu irin gadaje ne kawai kamar na ƙarfe,
Eh. Kamar na 'yan makaranta.
kamar na 'yan makaranta, ya zama na cewa a miƙe kawai suke.
Mm.
Mara lafiyan yana buƙatan ya kwanta ne a miƙe gaba ɗaya ne bayan da za a yi.
Ya ɗan. Eh.
Yana buƙatan a ɗan ɗaga shi ne bayan da za a yi. Amma haka musan irin wannan gadon da ke bayan mu, shi kaga za ka ɗaga shi duk inda mara lafiya ke so za a kwantar da shi.
Mm. Haka. Eh.
A yana buƙatar a ya miƙe ne gaba ɗaya, a yana buƙatar ya ɗan ɗaga ne, yana buƙatar duk irin kwancin da yake so gadon zai juya shi da makari.
Har da makari ma haka.
To kaga duk ci gaba ne na gudanar da asibiti ya kawo wannan abubuwan.
Eh. Haka ne.
Kaga a wani ai ba shi likita ba ne zai je samar da wannan gadon.
Eh.
Hukumar asibiti.
Hukumar asibiti ne.
Haka ne.
Duk wasu kayan aiki da ya zama da cewa shi likita zai amfani shi, haƙƙin hukumar asibiti ta samar da shi, da emergency da sauran wurare.
Eh. Eh. Haka ne.
So kaga shi wannan kayan aikin, shi wannan rashin samun lafiya, kamar rashin samun lafiya, kamar rashin
Kayan aiki haka.
kayan aiki, kuma a ce maka rashin akasin samun sauƙi ga mara lafiya in an samu kuskure bai dace ba, kaga yana komawa ne kan hukumar asibiti.
Eh, ma'ana a samu abin da bai dace ba, eh. Kan hukumar asibiti. Haka ne.
Sakamakon sakaci na akwai sakaci na ma'aikacin lafiya ko rashin ƙwarewa.
Eh. Haka ne.
Saboda shi misali ya yi karatu shi amma bai ƙware a kan abin da ya shafi wannan ba.
Akan abin da ya shafi emergency.
So ya kamata ita hukumar asibiti zama da cewa an ƙara ba shi horarwa a kan wannan abin ya ƙware.
Eh. Haka ne.
So za ka samu da yawan inda ake yawan samun ɗan matsaloli kenan a asibitoci.
Eh.
Amma idan aka samu wannan matsala, wa ke da alhaki? Hukumar asibiti ke da alhaki.
Mm. Haka.
Idan abin da aka samu ko da mai kyau ne ko mara kyau, yana koma kan hukumar gudanar da asibiti ne.
Na ci gaba kuma wanda ba na ci gaba. Haka.
Saboda suke da alhakin kula da asibitin.
Mm. Haka.
Su suke alhakin kula da duk wani abu da ke faruwa. Saboda idan sunan asibitin ya ɗauka ya ɗaga, su ne. Idan kuma sunan asibitin aka samu akasi akan wannan abun, za ka samu cewa su ne.
Haka ne. Eh.
To saboda cewa dole ne ya zama cewa an ba da wannan sosai.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kamar yadda muka yi magana akan shi mara lafiyan, idan ya zama cewa an samu shi akasin shi wannan abun, ya zama za ka samu cewa idan sai aka yi mashi aiki, misali aka kawo shi don ya samu sauƙi a asibiti, a duba sai ya zama cewa an samu akasin wannan abun.
Eh. Mm. Eh. Haka ne.
Akwai ƙwararru wanda za su duba shi.
Mm.
Akwai likita, akwai babban likita.
Haka ne.
To shi babban likita wanda ya ƙware a kowanne abun, za ka samu cewa ita hukumar asibiti ta samar da shi a irin wannan wuri
Eh. Mm.
na emergency.
Haka ne.
Saboda zuwa akwai ƙwararre wanda ke zai iya duba kowane irin mara lafiya.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Idan sauran likitoci an duba shi, sun duba iya nasu, za su ce to ga kaza a gaya ma wannan.
Eh.
To rashin in ga an samu akasin wannan, to rashin samar da irin wa'annan ƙwararrun asibiti shi ke haifar da wannan.
Mm. To haka ne. To misali rashin samar da ƙwararru ɗin ko kuma isassun ma'aikata musamman na emergency.
Na'am.
Zai yiwu ya zamana an samu asibiti babu emergency saboda rashin ƙwararru, sai zamana sun rufe emergency ɗin baya aiki, sai zamana kawai cikin asibiti ne. Akan samu haka?
Eh, akan samu wani asibitin za ka ba emergency ai. Kamar su wasu ƙananan asibitoci masu zaman kansu.
Aha. Eh.
Za ka samu cewa ba su da wannan, babu wannan ai.
To babu emergency saboda ƙila ƙarancin ma'aikata.
Babu emergency. Saboda babu, ba su da ma'aikatan da za su iya wannan ayyukan.
Wannan aiki.
Dama akasarin aiki a wurin da aka fi samun irin wannan, in ba manya-manyan asibitoci masu zaman kansu ba, sai asibitin gwamnati.
Ya. Shine dole za ya zamana akwai emergency haka.
Shine dama akwai wannan. Akwai irin wannan wuraren. Saboda dole ne akwai an samar da ƙwararru.
Haka ne. Haka ne.
Haƙƙi ne saboda samun lafiyan al'umma na ƙasa.
Haka ne.
Samun lafiya na ƙasa na mutanen ƙasa da 'yan ƙasa.
Haka ne.
Wanda za ka samu cewa kamar irin ƙasashe haka ba a iya bambancewa tsakanin wani wurin ba da lafiya, wani babba ne, wani mai kuɗi ne, wani mara kuɗi ne.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Za ka iya samu babu su kamar irin ƙasashe nan za ga babu haka.
Eh.
Kowa za ga ya tafi wannan asibitin ne.
Eh.
Saboda duk kayan aikin iri ɗaya ne.
Haka ne.
Bayan za ka je wai asibiti, wai ka je ka ce ka je asibitin gwamnati ko ka je asibiti wanda yake ba na gwamnati ba, ka ce ka ga wani kayan aiki na asibiti a asibitin wanda yake ba gwamnati ba ya fi na gwamnati.
Eh. Eh.
A'a, sai dai ka je asibitin gwamnati ka ga akwai kayan aikin da babu shi a asibiti mai zaman kanshi.
Eh. Eh. A asibiti mai zaman kansa. Mm.
Sai dai ka je asibitin gwamnati ka ga ƙwararrun ma'aikatan lafiya wanda yake babu su a asibiti mai zaman kanshi.
Eh. Mai zaman kansa.
Kaga kuma a wasu ƙasashen ba haka ba ne.
Haka ne. Eh, lallai musamman irin namu.
Za ka samu cewa idan aka samu ƙwararren likita, ƙwararren ma'aikacin lafiya, za ka samu cewa a asibiti ne mai zaman kanshi.
Haka ne. Ko kayan aiki cikakku haka.
To amma za ka samu cikakku. To amma sunan kana in ana maganan irin ƙasashe haka, za ka samu kayan aikin cikakku da komai da ake buƙata, za ka samu cewa asibitin gwamnati ne suke da shi.
Mm.
Idan kana so ka ga abin da ake kira emergency cikakke, za ka samu asibitin gwamnati ne suke da shi, wanda duk wani kayan aiki da ake buƙata a emergency akwai shi.
Haka ne. A emergency.
Ita gwamnati ta tanadar da shi, hukumar asibiti ta samar da shi saboda akwai wannan abu.
Haka. Haka ne. Eh.
So.
So ana ya kamata cewa kamar yadda ake yawan maganan cewa ana maganan kullum akan abin da ya shafi lafiya, zaka ji ana yawan mutane magana cewa rashin lafiya, in ana maganan kiwon lafiya ba a yin kaza, ba a yin kaza, ba a yin kaza.
Eh.
Za ga da yawa na ɗauka ana ta yi magana a kafafen yaɗa labarai daban-daban, a wurare daban-daban akan lafiya, amma me ke hanawa a aiwatar da shi?
Eh. Eh. Haka.
Shine babban abu.
Haka.
Za a yi maganan ya kamata a tsaftace wuri, ya kamata a yi kaza, so amma a aikacen ba a yi.
Eh. Haka. Shi mai faɗa baya.
To kaga akwai matsala kenan. Amma abin za ka ki samun cewa idan aka ce nan ka'ida ne na aikin asibiti, nan emergency ne, kowane ɓangare ne, ba magana shi kaɗai emergency ba, kowane ɓangare na asibitin idan aka ce ga ka'ida yadda ake yin shi, so abin da doka ta ce na aiki shine na aikin lafiya shine cewa dole sai an samar da wannan kayan aikin a wurin sannan a rinƙa yin wannan aiki.
Haka. Eh. Eh. Haka ne. Kuma wanda za a yi wa kowa da kowa ba wai sai wasu zaɓaɓɓu ba.
Wannan za a yi ma kowa da kowa, ba sai wani zaɓaɓɓu ba.
Haka ne.
To ya kamata a ce an samar da wannan.
Mm.
Kamar yadda kowa ya sani cewa haƙƙin ita hukumar ƙasa ce ba kula da lafiyar 'yan ƙasanta.
Eh. Eh.
So haka abin yake. Ya kamata a duba wannan haƙƙin, a duba wannan abubuwan.
Haka. Haka ne.
Ba wai ya zama da cewa za ka je asibiti ka ga cewa ana magana emergency, idan ka je ba za ka ga irin wannan kayayyakin ba, ba za ka ga ƙwararrun ma'aikatan ba, ba za ka ga ƙwararrun likitocin ba, ba za ka ga ƙwararrun ma'aikatan jinyan ba.
Mm. Eh. Haka.
Sannan kayan aikin ba in ka shiga babu.
Mm.
So ya kamata ce an samar da wannan ta yin zama da cewa an sauƙaƙe.
Eh.
Don da yawan wasu za ga lafiyan, za ga rashin lafiyan, wani rashin lafiya ne mutum, rashin lafiyan za ga ya daɗe a jikin mutum, rashin kayan aikin ne, rashin ƙwararre wanda zai duba mutum.
Haka. Mm.
Sai zan cewa ya daɗe da ciwon a jiki ko kuma ba a iya magance shi ba,
Ba a iya magancewa ba. Haka ne.
saboda wanda ya kamata ya duba shi ba shi ya duba shi ba.
Eh. Haka ne.
Idan shi a wurin da ake kiran abin da ya shafi wannan emergency da an duba shi ƙwararren likitan ya duba, sai ya zama da cewa sun duba iya abin da za su duba, sai ya zama da cewa yana ganin cewa daga nan wannan rashin lafiyan ya kamata a kai shi wuri kaza ne, daga nan zai ce ku tafi wuri kaza kai tsaye.
Eh. Kai tsaye.
Saboda emergency ne ana magana an kawo mutane, an kawo mutum asibiti, sai ya zama da cewa sun yi hatsari ne haka, misali abin da ya shafi kwakwalwar shi ta taɓu, kan ya abin ya shafi kai, amma bayan an duba shi kwana biyu an ɗan dudduba inda yake mai ciwo, sai ga aka gane cewa yana da matsala abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Eh. Eh. Eh.
Kaga yana buƙatar a tura shi asibitin ƙwaƙwalwa.
Eh. Asibitin ƙwaƙwalwa.
To shi kaga idan akwai ƙwararren likita da ya duba shi zai tura shi kai tsaye wancan asibitin.
Eh. Kai tsaye kawai. Haka ne.
Idan ya ido ne ke damun shi, sai ya duba haka su gama aka duba sai ya ga cewa yana buƙatar ya ga ƙware, tafi ƙwararren wurin asibiti ƙwararru na ido, zai tura shi ya ce ya tura shi ya ce ya kamata ya tafi asibitin ido ne na ƙwararru na wannan.
Eh. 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 Haka ne.
Haka idan ƙashin shi ne, haka idan wannan abubuwan ne.
Eh. Haka.
Amfanin ƙwararren likita kenan a wuri irin wannan shi na emergency.
Mm.
Idan ya zo ya duba za a ba mutum taimako na gaggawa, saboda a lokacin da idan abu ya faru ba ana bambance asibitin da za a kai mutum ba ne, ba mamaki mutum ya ji ciwo ne kace-kace ko ta ina.
Eh.
So abin da ake nema ina ne asibiti mafi kusa da za a kai shi.
Eh. Mafi kusa. Haka ne.
So idan aka kai shi asibitin yana buƙatan a ba shi taimako na gaggawa, ya zama da cewa an ɗan kula da shi da inda zai kamata, in ɗinki ne, in inda za a yi mishi wani aiki ne, duk an mishi wani abubuwan. To amma za a iya gano wani cuta, wani rashin lafiya ko a ƙashin shi, ko a idon shi, ko a abin da ya shafi kanshi, ko wani abu haka.
Haka. Eh. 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 Haka ne.
So a lokacin shi ƙwararren asibitin likitan in ya gama duba sai to ya kamata a ɗauke shi a kai shi asibiti kaza, masu kula da ɓangare kaza su duba shi.
Ɓangare kaza. Haka ne.
Kaga in akwai ƙwararren asibiti to wannan matsalan da ake ƙwararren likita, wannan matsalan da ake samu har ya zama cewa an samu matsala kuma ya zama cewa matsalan ta koma ita kan asibiti ba za a same shi ba.
Eh. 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 Haka ne.
Saboda ita asibitin ta samar da ƙwararren likitan da zai iya aiki a wannan wurin.
Eh. Haka ne.
Amma rashin ƙwararren likitan sai ya zama cewa aikin ba a yi shi yadda ya kamata ba, kuma ana iya samun matsalan wanda zai cewa zai zo ya shafi ita kanta asibitin.
Eh.
To ɗaukan wannan ƙwararren likitan to yakan taimaka ya zama cewa aikin an yi aikin yadda ya kamata.
Haka ne. Haka ne.
Ya zama cewa an yi shi a daidai a lokacin da ya kamata kuma ba a samu matsala ba. Ya zama cewa ba a yi aikin, ya zama da cewa an yi aikin kuma a ce a'a ai an samu matsala wanda har kai ga cewa shi mara lafiya ga cewa kamar ba a kyauta mishi ko wasu abu haka.
Eh.
Saboda akwai ƙwararrun masu duba wannan da sun ga aikin sun duba sun iya nasa su ce to wannan yana buƙatar a kai shi wuri kaza, saboda dama suna da ƙwarewa akan wannan abubuwan.
Eh. Eh. Haka ne.
To za ka samu cewa ko haka haka na yara, In an kawo yaro ne bai da lafiya, aka duba ya sauran shi duba, zai ce ya kamata a kai shi asibiti ne na yara.
Eh. Eh.
Saboda akwai likitoci wanda yake su likitoci ne na yara. Sun ƙware wurin duba yara ne.
Wanda aikinsu ne kawai. Eh, haka ne.
So idan an kawo mara lafiya yaro ne, lokacin zai ya kawo yara an kawo shi asibiti ne, lokacin da aka kawo shi, shi zai duba ya lafiya. Da ya duba shi, ya bashi iya taimakon zai duba shi na gaggawa na emergency, an gama duba shi, to zai ce yaron yana buƙatan asibiti na yara su kula da shi na yara kan, sai ya ce to ku tafi asibiti kaza.
Mm. Eh.
Saboda wancan asibitin akwai likita wanda shi likita ƙwararre ne abin da ya shafi yara.
Mm. Eh, haka ne.
To zai duba yaro. So kaga ana menene shi wannan a wannan emergency na kowane asibiti yana iya bambance maka wannan ciwon, ya duba iya abin da zai duba, amma ya wuce mataki na asibitin inda yake.
Eh. Eh.
Ya kamata ya je asibiti ɓangare kaza ne.
Na gaba da shi. Eh.
To kaga za a iya bambance maka.
Haka ne.
Amfanin shi emergency kenan.
Eh.
Amfanin ƙwararru a emergency kenan.
Haka ne.
In akwai ƙwararrun ma'aikata, akwai ƙwararrun likita, akwai ƙwararrun unguwan zoma, akwai ƙwararrun ma'aikatan unguwan jinya.
Eh. Haka ne.
To za su iya bambance maka duk waɗannan abubuwan.
Haka.
Da mara lafiya ya kwana abin nan an duba shi sun gane su cewa to yana buƙatan a duba kaza ne a wuri kaza, yana buƙatan a'a ya je asibitin ƙashi ne, a'a yana buƙata ya je asibitin ido ne, yana buƙata ya je asibitin ƙwaƙwalwa ne, yana buƙata ya je asibitin haƙori ne saboda haƙorin shi yayi kaza.
Eh. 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 Haka ne.
Duk akwai irin wannan abubuwan.
Mm.
Ko kuma a'a yana buƙata ya je asibitin fata.
Eh.
To za ka samu cewa duk daga wani sun an duba, an gama duba abin da za su yi mishi saboda ciwo ne wanda ya shafi gaba ɗaya sun duba, amma kuma yana buƙatan ya ga ƙwararru a fanni kaza.
Eh.
To su daga nan sai su tura shi.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Kaga ba za a bar shi a nan asibitin ba ya zama da ciwon ya tai wannan ɗin shi ba.
Eh, ya ɓata lokaci.
So amfanin ƙwararre kenan a wurin. To rashin ƙwararre a emergency to zai zama da cewa ya haifar da rashin aikin da ya kamata ya yi a emergency.
Mm. Emergency na. Mm.
Saboda shi emergency ba ana so a ringa kwantar da mara lafiya ba ne. So ake idan an kawo mutum a duba shi, idan asibitin da aka kawo shi zai yiwu a kwantar da shi a asibitin, a kwantar da shi.
Eh. Eh.
Idan ba zai yiwu a kwantar da shi a asibitin ba, yana buƙatan a kai shi wani asibiti ne na gaba da wannan, wanda zai duba wani ɓangare na jikin shi, wanda zai duba abin da ya shafi ƙashin shi ne, cikin shi ne ko wani abu ne.
Eh. Eh.
Duk akwai irin wannan asibiti wanda sun ƙware a kan fannin wannan abubuwan ne.
Eh.
To sai ya zama cewa an tura wannan mara lafiyan wurin.
Haka ne. Mm.
So kaga an samu sauƙi, an samu bambanci, sauƙin aiki, an samu ƙwarewar aiki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai ya zama cewa ba a samu wannan kuskuren da ake magana ba.
Ko eh, an guje wannan kuskure ɗin.
An guje ma wannan abubuwan. Saboda za ka samu cewa dama su wancan asibitin akwai ƙwararrun, su ma suna nasu emergency ɗin.
Haka ne. Eh, haka ne.
To kuma su emergency su kuma za ka samu cewa emergency ne misali a wurin abin da ya shafi fannin ido.
Haka ne.
So amma an kawo musu mutum emergency ne amma ta fannin ido.
Eh.
To da an zo za a wuce da shi kai tsaye wurin.
Haka ne. Eh.
To su kuma tun da emergency ta fannin ido ana zuwa za a fara duba idon shi, saboda an san cewa idon shi yana buƙatan a duba shi cikin gaggawa.
Gaskiya ne.
So daga nan su kuma za su duba idon nashi. So idon yana buƙatan a kwantar da shi ne?
Eh.
A'a, yana buƙatan su duba shi ne ya sallame shi.
Eh. A sallame shi na. Haka ne.
So daga nan su ma zai su duba su gani. Idan suka duba su ma akwai ƙwararru a wurin abin da ya shafi wannan. So daga nan su ma in suka duba ya su gani. To bari mu aje shi a wurin mu.
Haka ne.
A'a, wannan ma za mu iya ciwon nashi za mu iya bashi magani ya je gida ya rinka zai rinka bayan kwana kaza ya dawo, bayan kwana 2 ko bayan sati ɗaya zuwa ya ƙara ganin likita, yana shan magani a gaya ya magani yake.
Eh. Haka ne. Eh.
So amma idan ana buƙatan ai dole sai ya kwanta ne, za su iya kwantar da shi a wurin.
Haka ne. Eh.
To haka shi ma idan abin da ya shafi kunne ne, shi ma haka ne.
Eh, misali.
Misali idan a nan asibitin da aka kawo mara lafiya emergency ya faru da ciwo, bayan an gama mai mara lafiya sai shi wannan ƙwararren likitan da ke emergency sai ya gane cewa yana buƙatar mara lafiya ne a je a duba kunnen shi da hancin da abubuwa, to zai tura shi asibitin kunne.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
To da an tura shi asibitin kunne su ma za a tura shi emergency. Da an tura shi za su je su duba su gani, a'a wannan an gashi cikin gaggawa bai da lafiya amma matsalan shi na kunne ne, to za su duba su gani.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Suna buƙatar su kwantar da shi ne, suna buƙatar ya ɗan kwana 2 a wurin su ne, a'a suna buƙatar kawai su duba shi ne a lokacin su ba shi magunguna ya tafi gida.
Eh.
To za su duba wannan abubuwan.
Haka ne.
Haka shi ma idan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne, shi ma haka za a tura mutum.
Eh.
Tunda an kawo shi misali ya ji ciwo ta ko'ina amma kan shi ya bugu, to ana buƙatar a kai shi asibitin ƙwaƙwalwa su duba su gani shin yana da ya samu taɓuwa ko bai samu ba.
Haka ne. Eh. Eh. Mm. Eh.
So a lokacin su ma za su duba, akwai ƙwararru a nan asibitin wanda suka shafi su kuma fannin ƙwaƙwalwa ne, su ma za su duba shi a nan emergency, su kuma za su duba su gani.
Haka ne. A cikinsu. Eh. Haka ne.
To za su bar shi asibiti ne, a za su bar shi kwana 2 ne, a'a za su kwantar da shi asibiti ne, za su duba su ga wannan su gani, ko kuma su ɗora shi akan magani ne ya ci gaba da shan magani, bayan kwana 2 ya rinka zuwa yana ganin likita.
Eh. Haka ne. Ya dace. Haka ne.
Kaga wannan kashe-kashen da rabe-raben nasu da yake zuwa emergency, da yake an samu ƙwararre a wurin tun farko, ba za a bar Ciwon ya zama na wani abu ba.
Eh. Eh. Ya ci jikin.
Ya ci jikin mutum ba. To amma sakamakon misali zaka samu wasu wuraren mu, irin wuraren mu, za ka an ɗauki mara lafiya, ba ma asibiti aka kai shi ba, an ɗauke shi an kai shi wani ɗakin shan magani ne, sai a aje shi. Ciwon da ya kamata a kai shi asibiti ne, sai ba a kai shi asibiti ba, sai aka tsaye da shi.
Haka ne.
To da ya kamata a kai shi asibiti, asibiti kuma ya kamata ya ga babban likita ne. So da asibitin da yake da shi emergency, zaka samu cewa suna da wannan babban likitan. Da an kawo mara lafiya kai tsaye cikin gaggawa za a kai shi wannan wurin. Da an kawo zai duba shi.
Haka ne.
Wani irin taimako ya kamata bai zai bashi? A'a, ciwon nashi zai gano ciwon nashi me ke damun shi, ga irin abin da ke damun shi.
Haka ne.
Rashin lafiya ya kamata a bar shi a nan ne?
Haka ne.
Kaddara misali yanzu an ɗauko marasa lafiya, sai aka kawo mutane marasa lafiya asibitin ƙwaƙwalwa. To amma ai aka sai suka duba suka ce ai asibiti ciwon da ke damun shi ba na ƙwaƙwalwa ba ne.
To na'am. Ta yi wani ciwo ne daban.
Wani ciwo ne na daban. Misali na ƙashin shi ne da ya taɓu ko wani abu, ko kuma abin idon shi ne, ko kuma ciki ko wani abu ne haka. To daga nan me za su ce? Sai su tura shi. Su ƙwararru a wurin, an kawo shi na emergency, ana tunanin tunda misali wani babban hatsari ne ya faru da shi, bari a yi sauri sauri a kawo shi a duba shi. So kaga daga an kawo shi, daga nan za su duba su gani su ce a'a, ba wanda za su kwantar da shi a wurinsu ba ne. Daga nan emergency za su tura shi, sai su mai da shi wancan asibitin. Kaga tun daga nan su emergency, saboda akwai ƙwararru a wurin, akwai kayan aiki a wurin, suna iya bambance mara lafiya wanda za su kwantar da shi a wurinsu ne, a'a wanda ya kamata su tura shi wani asibiti ne, a'a ga abin da ke damun shi. Saboda duk akwai wannan kayan aikin, akwai ƙwararrun ma'aikatan.
Haka ne.
To kaga shi emergency shine asibiti wanda shine kusan fuska ta asibiti ake gane shin asibitin nan yana aiki da kyau, baya aiki da kyau, yana da ƙwararrun ma'aikata, bai da ƙwararrun ma'aikata, yana da kulawa da mara lafiya, bai da kulawa da mara lafiya. Duk daga nan ne ake ganewa.
Haka ne.
So kaga wannan abubuwan, shi abin da ya shafi emergency wuri ne wanda yake yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana da kyau ya zama da cewa kowane asibiti ya zama da cewa ana bashi muhimmanci.
Haka ne. To misali likita da zai zama na an kawo shi mara lafiya ne haka, kamar yadda muka bayani kamar ƙarancin ma'aikata ko na makamancin haka, sai zamana an kawo mara lafiya sun hau aiki a kansa haka, sai aka kawo wanda ya fi shi muni.
Na'am.
To da za su bar wannan su koma kan wancan saboda ceto ran wancan, shi ma sai kuma wanda ya kamu da wani abu, to nan ma akwai laifi kenan wanda zai zamana hukumar asibitin ta ɗauka, ko kuwa akwai yadda za a yi?
Lallai akwai laifi. Wannan shine sakaci ai.
To.
Shine sakaci ne wannan sosai.
Ma'ana tun farko dai babu isassun ma'aikata a haƙura da emergency ɗin kenan.
Dama dole ne ai, shine buƙatun da ake kiran shi kamar ake kira a turance malpractice na profession, na aikin lafiya kenan. Watan mutum an kawo yanzu mara lafiya ana duba shi. Misali ma'aikatan suna kan wannan mara lafiyan suna duba shi, sai aka kawo wani wanda ya fi nashi. To ba za su bar wannan mara lafiyan saboda shi ma ana buƙatar a ceto ran shi ne.
Haka ne.
To ana buƙatar zama da cewa akwai ma'aikata wanda za su iya aiki a wurin. Shi yasa tun farko aka buƙatar mai kayan aiki da kuma nan da kuma yawan ma'aikatan da za su zauna.
Haka ne.
Shi yasa za ka samu cewa wurin dama akwai tun farko akwai ɗakin ma'aikatan jinya a wurin. Wato kullum ko da yaushe suna wurin, ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne wanda suke aiki a wurin. Haka shi ma likitan.
Haka ne, ba zai zama likita ƙwaya ɗaya ko biyu ba.
Ba zai likita ƙwaya ɗaya ba ne, suna aiki a wurin.
Haka ne.
Da an kawo wannan ana duba wannan, da an ce an gama da wannan sauransu, ga ma an ƙara kawo wani, wasu za su je kan wannan wurin.
Haka ne, ba tare da an ƙyale wannan.
Ba tare da an ƙyale wannan ba, saboda kowanne a lokacin yana buƙatar a ceto ran shi ne. Saboda da yawan shi dama abin ake akan kawo mutum ne, wani ma za ga bai san inda yake ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba iya lokacin a lokaci guda ba za a iya gane cewa meye hakikanin da ke damun shi ba. To a lokacin ana buƙatar a ceto rayuwar shi, a gano me ke damun shi. Shin rashin lafiyan wanda za a iya kwantar da shi a wannan asibitin ne? Rashin lafiyan wanda ya shafi wannan asibitin ne?
Haka ne.
To shi wannan likitan shine zai iya gano ya duba shi. So a lokacin da aka zo ana duba shi, akwai shi likita, akwai ƙwararren likitan suna duba shi akai. Idan a lokacin akwai likita, akwai kuma shi babban likitan ƙwararre zai na dubawa akai. Idan akwai wani suma still akwai wancan din, zai ƙara zuwa ya duba wancan, ya iya duba wannan a lokaci guda. Amma ma'aikatan lafiya suna nan akan wannan.
Eh, ba su ba ƙyale shi Haka ne.
Ba ƙyale shi ba.
To likita, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallon mu, za mu ɗan huta a nan, mu je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.